Shirinmu na yau, Talata, 6 ga watan Satumba, shekarar 2022. Gwamnatin tarayya ta baiwa sojoji zuwa Disamba don kauda duk wani ɗan ta'adda. Allah ya ba su nasara, amin. Jaridar mu ta farko, jaridar Daily Trust. Mutanen da suka mutu a dalilin ambaliyar ruwa a jihohi 33 da Abuja sun kai 372, shafi na 3. 'Yan sanda sun kama wani kamfanin haifar yara da ake biyan maza su yi wa mata ciki a jihar Ogun, shafi na 14. Harin Kuje. 'Yan ta'adda sun samu damar shiga kurkukun duk da jami'an tsaro 65 ɗauke da manyan kayan aiki, in ji ministan cikin gida, shafi na 5. Zuwa watan Disamba za mu kashe dukkanin 'yan ta'adda a ƙasar nan, in ji gwamnatin tarayya, shafi na 4. Buhari ya dakatar da ƙarin harajin kira da na data, shafi na 19. 'Yan Boko Haram na fama da rashin abinci dalilin ambaliyar ruwa da ta shafe maɓoyarsu, shafi na 7. Kwamishina a jihar Legas ya ajiye aikinsa dalilin rushewar gini, shafi na 6. Sai jaridar mu ta gaba, jaridar This Day. Ƙungiyar Kiristoci CAN ta ce zuwa wajen bikin cikar shekarar Matthew Kukah da Tinubu ya yi ba zai canja mana adawa da takarar musulmi da musulmi ba, shafi na 10. Na baku daga nan zuwa watan Disamba ku kawar da duk wani ɗan bindiga ɗan ta'adda a ƙasar nan, inji Buhari. Gwamnatin tarayya ta ce an samu ci gaba a harkar tsaro a ƙasa baki ɗaya, shafi na 10. Sai jaridar mu ta ƙarshe a yau, jaridar Vanguard. Gwamnatin Najeriya ta ce ta karya ƙashin bayan 'yan ta'adda a arewa maso gabas, shafi na 13. Muna ƙoƙari wajen ganin tashoshin jirgin ruwan ɓangaren Inyamurai sun fara aiki, inji shugaban hukumar kula da tashoshin jiragen ruwa ta NPA, shafi na 6. Za a buɗe manhajar karɓar gudunmawar zaɓen Peter Obi sati mai zuwa, inji Pat Utomi, shafi na 14. Awanni 48 ga babban taron kwamitin gudanarwar PDP wanda shi zai nuna alƙiblar da jam'iyyar ta sa gaba, shafi na 5. Ma'aikatan lantarki sun sake barazanar tafiya yajin aiki. Takarar musulmi da musulmi ya kamata ku sake dubawa. Wasu daga cikin 'yan jam'iyyar APC daga arewa maso gabas da arewa ta tsakiya sun faɗa wa jam'iyyar APC. 'Yan ta'adda sun yi barazanar kashe DPO da suka sace idan har ba a biya naira miliyan 7 a matsayin kuɗin fansa ba.
Da haka muka kamo ƙarshen shirin namu na yau. Idan yau ne farkon zuwan ku da 360, kar ku manta ku taimaka ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙarar sanarwa domin samun sanarwa a duk sanda muka saki sabon bidiyo. Jazakumullah, sai mun sake haɗuwa a wani shiri na gaba.